الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan Allah, wannan jami'a kenan na Yati Yati Khudamul Sheikh, kamar yadda ta yi tanadin barnamijinta tun nan zuwa 7 3 kenan, tana muna zance yadda tun ran da mutum ya kwanta rashin lafiya har zuwa ga wafatin shi, har bayan wafati, har ila yau dai muna ciki. Kamar yadda wancan sati babban malaminmu a Sheikh Ikhlil Sa'id Sise ya ci gaba ya muna zance bayan an binne mutum me ya saura. Har ila yau muna tare da wannan babban shehunmu nan, zai ci gaba ya muna bayani na irin abin da ya cancanci mu yi wa magabatanmu, iyayenmu da sauran yan uwaye, abokanni da kanni da yayanni. Akan haka, malam, muna ma sanda zuwa. Sa malam, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake hada mu a wannan gidan rediyo mai albarka. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, kamar yadda malamina ya gabatar, a yau muna tare da ku a wannan sauti na Yati Yati Khuddamin Sheikh. Yau wannan safiya na Alhamis, 28 ga watan Jumada Ula, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya yi daidai da 23 ga watan nan na Januwari, miladiya 2020. Alhamdulillah, ba mu gushe ba aiki da manyan malummanmu suka dora mana, muka zo muka kamanta a wancan sati. Yau malummanmu saboda kurewar lokaci wancan sati suka ce wannan sati ma a zo a dora. To alhamdulillah, a matsayina na dan ƙaramin almajiri na za'imul harkati Tijaniya a Sheikh Alhaji Abdulwadud, zan kamanta gwargwadon irin abin da muka fahimci a cikin karantarwa da manyan malumanmu suka yi mana. Alhamdulillah, dukkan wanda ya saurare mu wancan sati, mun yi magana muka kawo dalilai wanda malumma suka tabbatar a Alkur'ani da hadisi game da in an binne gawa akwai abin da ake ce matalkini, a saya kan kabari a yi masa. Bayan haka muka yi magana akan halaccin karatu a karanta Alkur'ani a kan kabari, a saya kan kabari a karanta Alkur'ani. Muka yi bayani, muka kawo dalilai da ke nuna ya dace a yi. Shi yasa daga malummanmu a makabarta a ce a karanta Fatiha, kul huwallahu uku, alhakumu takasur, wanga duka ya halatta.
Babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abu bid'a ne, kar a yi. Mun kawo dalilai akan haka, muka kawo zantukokin malumma, malumma na sunna waɗanda suka tabbatar da wannan. Sa'an nan muka dan yi bayani gwargwado game da wannan halaccin karatun Alkur'ani da nufin lada ya kai zuwa ga mamaci. To, alhamdulillah, yau kuma za mu dora bayan wannan karatun Alkur'ani, zancen me kuma za mu yi? An baro makabarta, an zo gida. Kafin mu yi magana a kai, cikon bayaninmu a kan halaccin a zauna a karanta Alkur'ani da nufin ladan ya kai zuwa ga mamata. Ibn al-Hajj ya faɗa a cikin littafinsa juzi'i na farko, littafinsa mai suna Al-Madkhal. Idan mutum ya duba a cikin wannan littafi na Ibn al-Hajj mai suna Al-Madkhal, ya yi mana ƙarin bayani a kai, ya ce, "Law qara'a fi baitihi wa ahada ilaihi lawasalat." In ji Ibn al-Hajj, ya ce, da mutum zai zauna gidansa ya yi karatun Alkur'ani, ya yi kyautar ladan karatun Alkur'anin zuwa ga mamaci, lawasalat, da ta kai zuwa ga wannan mamacin nan. Shine abin da muke yi, mu tattaru, mu karanta Alkur'ani da nufin ladan ya kai zuwa ga mamaci wani, bayan shi a shigar da addu'o'i. Wannan ja'iz ne. Idan mutum ya duba a cikin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, ya ga wannan zance. Ya ce, wa kaifiyatu wusuliha annahu iza faraga min tilawatihi wahaba thawabahu lahu. Kaifiyan yanda ladan yake kai zuwa ga mamaci shine, in mutum ka gama karatun Kur'anin nan, sai ka ce, "Allah, ka yi kyautan wanga, na yi kyautan wanga lada zuwa ga wani." Au qala, ko ya ce, "Allahumma ij'al thawabaha lahu, ya Ubangiji, ka sanya ladan wanga karatun Kur'ani zuwa ga mamaci wani." Ya ce, fa inna dhalika du'a'un bithawabi li an yasila ila akhihi, wa du'a'u yasilu bila khilafin. Ya ce wannan addu'a ne kake yi da nufi ya kai zuwa ga dan uwanka magabaci. Babu shakka addu'a kuma in ka yi, ladansa ya kai zuwa ga wannan mamaci, babu saɓani a ciki. Ka ji abin da Ibn Haji ya ce, bila khilafin, babu saɓani a ciki. To nan muke cewa, ya kai dan uwana, waɗanda kake bid'antar da masu karanta Alkur'ani ma gawa, ina ka samo naka karatun? Kaga Ibn Alhaji dai yayi magana, mun kawo hujjoji kuma wancan sati da ya tabbatar da ana karanta ma gawa Alkur'ani. In baka yadda ba, muka ce ka duba sallah, kaifiyan yadda ake ma gawa sallah. Sallan nan ma'anarsa addu'a, addu'a ne ake ma gawan. Farko in an yi kabbaran farko, Fatiha ake farawa. Fatiha wani abu ne? Alkur'ani ne, ba diwani Shehu Ibrahim ba ne. Fatiha Alkur'ani ce. To, ga mamaci kwance, ka karanta masa Fatiha, Alkur'ani, ita ce ma uwan Alkur'ani. Alkur'ani dungurungun yana cikin Fatiha. To yaya za ka ce kuma ba a wani karatu, karatun Kur'ani kuma ya kai zuwa ga mamaci? To amma abin mamaki, she kaga in an yi irin wannan abu haka, in ya samu wani babban mutum, in ma shugaban kasa ko kuma a'a wani basarake, misali kamar irin babban sarkin ga namu Otumfuo, yana gayyatan jama'a a zo a zauna da mu malumanmu da suka yadda ana karatun Kur'ani, a karanta a sauke, da sun da ba su yaddan ba, duka an zo a zauna a karanta, a raba mu kowa kuma Alkur'ani kuma mu karanta. To wannan da wancan me ya bamban, me ya raba su? Kuma an yi wannan karatun nan, ko da akan bukatan shi wannan sarki ne, ƙarshe za a yi ma mamata duka addu'a.
Don cikin hutuban Alkur'ani da za a karanta ana addu'a zuwa ga mamata. To yaya wannan shi ya halatta, wancan bai halatta ba? Sa'an nan mun kawo hujjoji da ke nuna cewa ana istighfari da nufin ladan ya kai ga mamaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kawo hadisin da aka yi biso, Annabi ya ce ma jama'a, "Istaghfiru li akhikum wa salu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al." Annabi shan da ya fara cewa ku neman ma dan uwanku gafara, ku yi masa istighfari. Kaga ashe istighfari ke fara zuwa, sa'an nan wa salu lahu tasbita, Allahumma sabbit ya biyo baya. Shi yasa kaji malumman mu an zamna za a yi ma mamaci addu'a, istighfari, astaghfirullah 25 biyar. Wallahi yana da asali. Yana da asali. Annabi ya ce, "Istaghfiru li akhikum," ku neman ma dan uwanku gafara. Yanzu istighfarin kuma aka ce a yi da nufin ladan ya kai zuwa ga mamaci, kai kuma ka ce bai dace ba. Ina ka samu wanga hujja? Ko kuma 25 ne baka gane ba? 25 witiri ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah witiri ne kuma yana son in za a yi abu a yi shi witiri. She malumman mu suka ce to a yi istighfari 25, ladan ya kai zuwa ga mamaci. Menene abin da bai da kyau a ciki? A yi salati zuwa ga Annabi 25. In za a yi sallan gawa har wa yau, bayan Fatiha salatu ala nabi ake yi, ashe yana kai zuwa ga mamaci. Aka ce a yi shi 25, witiri ne. La ilaha illallahu wanda Annabi ya ce la yasbiquha amalun wala tatruku zamban, ba aikin da ke ci gaban la ilaha illallah kuma ba ta barin zunubi. She muka karanta la ilaha illallah nan da nufin ladan ƙwaya ɗaya ya isa, amma sai muka ce mu karanta 25. Ko ka ce to don me yasa ba takaituwa akan ɗaya? A'a, ai wannan mu ne muka ga dama. 25 wutiri ne kamar yadda ɗaya ba yake wutiri. To menene abin da ba ya da kyau a nan? Shi yasa jama'a musulmai, muna da mamata a lahira, wa'yanga ababa duka ana karantawa, ladan kuma ya kai. Akwai dalilai, gashi mun kawo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada ka bar wani ya rinka wasa da hankalinka. Addini sauki ne. Sa'an nan bayan wannan, in mun dawo gida, she zaman ta'aziyya. Wayanda aka yi ma rasuwa su zauna a ta zuwa ana musu gaisuwa na ba haƙuri. Me ya ta'aziyya? At-tasabbur. Ka zo da musiba ya cika da dan uwanka, ka zo kana masa, kana bashi haƙuri, kai masa addu'a kuma akan abin da ya rasa. Shi kuma wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin dalilai, ya ce, "Ma min mu'minin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahu Allahu azza wa jalla min hulalil karama yawmal qiyamah." Babu wani mumini da zai yi ma dan uwansa ta'aziyya saboda wata musiba da ta cika da shi, fashe a lahira ranar alkiyama Allah ya tufatar da kai daga tufafi na karama, na daraja, na aljanna, don ka yi ma dan uwanka ta'aziyya. To shi aka samu malumma sun kasu kashi biyu. Wasu suka ce ta'aziyya kar ya wuce kwana 3. In ya aka yi kwana 3 shikenan a wase. Wasu malumman kuma suka ce a'a. Su wayanda suka ce ta'aziyya kar ya wuce kwana 3 sun lalabo hujja, amma a ƙarshe ba su samu hadisi ɗaya da Annabi ya ce in an yi mutuwa ta'aziyya kar ya wuce kwana 3 ba. Babu wannan hadisi, ko da'ifi ne. In almajiri kuma yana da shi ya kawo. Ainihin hadisin da Annabi ya ce in an yi mutuwa zaman ta'aziyya kar ya wuce kwana 3 ba shi. Akwai hadisin da suka doki suke kiyasi, shine hadisin nan na ihdad. Zaman takaba, mace ta yi zama irin zaman rashin ado, wai don wani namiji ya rasu. Shi Annabi ya ce, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala maitin fawqa thalathin Illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra. Annabi ya ce bai halatta ba ga mace da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, wai don wani namiji ya mutu, she ta zauna, ba ta ado, ba ta komai, tana zaune a gida saboda mutuwan wannan namiji. In ma ta yi, kar ta wuce kwana 3, wai don rafaninta, ko kanin babanta, ko babanta, ko wani wannan, kar ta yi. In ma ta yi, Annabi ya ce kar ta wuce kwana 3. Sai dai in mijinta ne ya rasu, ta zauna wata 4 da kwana 10, irin wanga zaman. To she suka dauka, suka ce tunda Annabi ya ce kar ta wuce kwana 3, kenan in an yi mutuwa, musiba, ta'aziyya, kana zuwa ne ka kai ma mutum jaje, ka ba shi hakuri akan musiba da ta cika da shi. To su yasa wannan hadisi su a fahimtansu in an yi ma mutum rasuwa bayan kwana 3 ya manta. Shi yasa bayan kwana 3 in ka zo kai masa ta'aziyya, ka zo kuma ka jaddada masa kuma wannan musiba, ka tunasar da shi. Su a fahimtansu kenan, wannan suka dauki suka yi kiyasi, amma ba hadisi ko daya. Kaga kenan ashe wannan na gwada wanda ke so ya yi, wanda baya so a'a, shi ne bai so. Amma ba wai haramun wanda ke yi kuma a ce masa bid'a har a ce ya shiga wuta ba. To mu ji, shi yasa dalilai akan wa'annan duka, na shirya dalilai akan malumman wanda an tabbatar Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Ba wani malamin Tijjaniya da na kawo maganarsa a nan. Don me yasa? Wa'anda suka fidda mu cikin Ahlus Sunna, suka dauka su kada ne Ahlus Sunna, su ne suke bid'antar da mu da malummanmu da shehunanmu. Shi yasa na kawo hujjojin malummansu. Na farko yana daga ciki Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Me ya faɗi game da zaman ta'aziyya? Ya ce, "Wala tuhaddu ta'aziyatu bi salasati ayyamin la yatajawazuha, bal mata ra'a al-fa'idata fi ta'aziyya ata biha." In ji Sheikh Albani rahimahullah, ya ce ba iyakance ta'aziyya da kwana 3 ba, a ce kar ya sallake kwana 3 ba. Ya ce bari wannan zance, duk lokacin da mutum ya ga fa'ida, amfani cikin zuwan shi ya yi ta'aziyya, ka samu dama, a'a, yanzu ne na samu lokaci in je in yi ta'aziyya, to je ka yi ta'aziyya. To abin tambaya, in da ka je ta'aziyya, su wa za ka yi ma? Ba wayanda aka musiba ya cika da su ba? To inda kwana 3 sun wase, ina za ka bi su daidai ne? Wannan zance na Sheikh Nasiruddin Albani, wanda ke bukatar ya duba cikin littafin suna Ahkamul Jana'iz, safa 209, 209, ya ga wanga zance. Sa'an nan Lujnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya wal Ifta, su ma sun yi magana akan wannan. Lujnatu Da'ima wannan su ne kwanakin baya aka ce sun ce wai inna ashaddal firaki kufran at-Tijaniya. Wai yan Tijaniya a cikin firak firak sun fi kowa kafirci. Wanda ya yi wanga zance gidan rediyo kuma ya ce Allah ya saka musu da alheri. Wai sun faɗi gaskiya. To ka ji abin da Lujnatu Da'ima suka faɗi game da zaman ta'aziyya. Suka ce, "Walaysa lit-ta'ziyati waqtun muhaddad wala makanun muhaddad." Zaman ta'aziyya bai da lokaci da aka iyakance masa, bai da kuma wuri da aka iyakance, she wuri kaza za a zamna, ba a zama wuri kaza, ko kwana 3 za a yi, in ya wuce kwana 3 kar a yi. In ji Lujnatu Da'ima. Ka duba fatawan, cikin fatawa da suka yi, juz'i na 9, safaha 134, page 134. Shi yasa lamarin maganan a zauna wai a yi ta'aziyya har ya bakwai guda da wani wannan lamarin nan wasi'un. Shi yasa ka samu wasu suna yi, wasu ba su yi. In mutum ka ce, "A'a, ni ne, ni ban bukata, kai wasilci, ni ina mutu tun daga makabarta Na sauwake ma jama'a, ka hutar da mu.
Na'am.
Amma ba ka ce kaman bai da kyau, wanda ya yi ma bid'a ne kuma ya shiga wuta ba. Ai, mu ma malumanmu akwai waɗanda su ba sa yi.
Na'am.
Kuma na ji bakin Shehu Dahiru Bauchi, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya ce malumanmu na Ghana da manyan malumanmu na Najeriya sun haɗu a gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Suka yi ma Shehu Ibrahim tambaya game da zaman ta'aziyya, sama addu'an 3, addu'an 40, yaya?
Na'am.
Shehu Ibrahim ya ce musu, zance in ba annabi ne ya fito karara ya ce abu kaza baya da kyau ba, ko zance aka samu sabanin maluma, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba, zancen nan ya yi sauki, kowa ya kama wanda ya yi masa.
Allahu Akbar. Yes.
Kaga shi aka samu mu maluman Ghana yawanci muna yi, kuma akwai waɗanda su ba sa yi.
Na'am.
Akwai maluman wanda ba su yi, amma saboda wayewa na ilimi ba su taba ce ma mutane abin nan bai da kyau, ko kuma su hana almajiransu zuwa wurin waɗanda su suka yadda a yi ba.
Na'am.
Na'am.
Kaga wayewa kenan na ilimi. To yanzu kai da kake cewa wai zaman makoki kar ya wuce kwana 3, in an yi, an yi bid'a, an shiga wuta, ina ka samo naka hujjan? Ga dai abin da Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗi, ga abin da Lujnatu Da'ima suka faɗi. To, shi yasa in kai ba ka yi, ce a'a ni ne ban bukata. Wallahi ka hutar da mu. Daga makabarta shikenan a sanar da jama'a, jama'a kowa ya ta kanshi. Ehe, shi yasa addini, kar mu mai da addinin musulunci kaman wani politics, wani siyasa.
Na'am.
Ka zo ka bata abokin takaranka, ka zazzage shi, ko ya yi wani abu mai kyau, ka ce ba ya da kyau don ka samu vote, ka samu jama'a. Addinin musulunci ba haka yake ba.
Na'am.
In kai karatu, ka duba wanga maluma, mutum bai yin abu, amma in masa tambaya, shi ya duba abin, ya auna da ma'auni na shari'a, Alkur'ani da hadisi.
Na'am.
Shi yasa mutum, duk dan uwana, duk wanda za ka yi masa tambaya kan wani abin da aka kago ake yi, ya ce maka bai da kyau, me yasa? Ya ce don annabi bai yi ba, wallahi ba malami ba ne, ka rabu da shi.
Na'am.
Wai don annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, a'a, to wannan ba malami ba ne.
Na'am. Na'am.
Abin da ake duba, abin ya dace, Alkur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar, kuma maluma su za a ba a yi istinbati. Shi yasa annabi ya ce, man ahdasa fi amrina haza, bai bar mu ba, shi ce ma laysa minhu. Abinda ba shi cikin addini, ya za ya sani? Shi an auna da Alkur'ani da hadisi, shine ma'aunin.
Na'am.
Amma ba wai annabi bai yi ba. Duk wanda ke ce annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, wallahi ba malami ba ne. Sai maganan batun a zauna a yi addu'a, a yi ko a yi sadaka, a yi wasu ayyuka ya kai lada zuwa ga mamata. Maluma shi ma wannan sun kasu kashi biyu. Wasu sun ce in mutum ya mutu shi kenan aniyarsa ta bi shi. Duk wani abin da za a yi bayan shi aikin banza ake yi, bai kai. Menene hujjarsu? She suka kafa hujja, suka yi riko da zahirin aya, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Sa'an nan a hadisi suka kafa hujja da hadisin iza mata bunu Adam inqata'a amaluhu. She suka yi riko da wannan, annabi ya ce in dan Adam ya mutu aikin shi ya yanke. Shi yasa istisna'i da ya biyo baya ya ce, sai ya ce inqata'a amaluhu, sai ya ce illa min salasin. Abin da ya biyo bayan nan duka daga aikin mamacin ne, sadakatin jariya, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Suka ce wanga duka daga cikin abin da shi mamacin ya bari ne. To wasu maluman kuma suka ce a'a, in mutum ya mutu ana sadaka ya kai gare shi, ana haji, ana sallah, ana istighfari, ana salatu ala nabi, ana addu'a, duka ladan kuma ya kai. Yana daga cikin wanda suka tabbatar Sheikh Ibn al-Qayyim, almajirin nan da Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihima.
Yana faɗa cikin littafin shi Ar-Ruh, ya ce innal Qur'ana lam yanfi intifa'ar rajul bi sa'i ghairi. Alqur'ani bai kore wani ya amfana da aikin wani ba, wa inna ma akhbara annahu la yamliku illa sa'yahu. Abinda Alqur'ani ya nuna mana, mutum bai mallakan wani aiki she nashi aikin. Shi yasa lamun da ke cikin wa an laysa lil insan suka lamul milki ne, lamu ne na mallaka. In kai aiki, kai kake mallakan ladan. Wannan yayi, shi yake mallakan ladan. Yace wa amma sa'yu ghairihi fa huwa milkun lisa'ihi, fa in sha'a an yabzulahu li ghairihi wa in sha'a an yubkiyahu li nafsihi. Wani yayi aiki, nashi ne ladan, in ya ga dama ya ɗauki ya yi kyautar ladan zuwa ga wani, in ya ga dama ya bar shi makansa. Wa huwa subhanahu lam yakul innahu la yantafi'u bima sa'a. Allah bai ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, bai ce mutum bai amfana da sai da wani aiki she abin da bai shi aikata ba, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya cikin littafin shi Ar-Ruh. Haka maluman tafsiri an samu daga Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah ya tabbata gare shi, cewa faɗin Allah wa an laysa lil insani illa ma sa'a, Ibn Abbas ya ce mansukhul hukumi fi hazihi shari'ati, hukuncinta an shafe ta a cikin wanga shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani aya ta mata nusa shine ayan da Allah cikin Suratul Tur aya 21, wallazina amanu wattaba'atum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Inji Allah, wai wayanda suka yi imani, shi aka samu ɗiyansu kuma sun yi imani, amma aikin ɗiyan bai kai na ubanninsu ba. Allah ya ce lahira za mu ɗauki yaran ga mu je mu hada su da ubanninsu. She Ibn al-Qayyim ya ce fa adkhala al-abna'a aljannata bi salahi al-aba'i. Allah ya shigar da 'ya'ya aljanna saboda kirkin ubanninsu. Yaran ba su ci amfanin aikin ubanninsu ba, sun ci. Sa'an nan na uku, Ikrama, ya da Allah tabbata gare shi, yana cewa inna zalika liqaumi Musa wa Ibrahim alayhi salam. Wanga wa an laysa lil insani illa ma sa'a, da mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Ibrahim da su ake. Don me yasa? Kamin Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai da Allah ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Sa'an nan ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Shi yasa da mutanen Annabi Musa ake, da mutanen Annabi Ibrahim. Ya ce wa amma hazihil umma falahum ma sa'au wa ma sa'a lahum ghairuhum.
Allah.
Amma wanga al'umman Annabi, in kai aiki kana da lada, wani yayi aiki ya maka kyautar ladan kuma ya kai gare ka.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya ce saboda yana daga dalili hadisi cewa wata mace ta ɗauko yaro jinjiri ta nuna ma Annabi, ta ce ya Rasulallah, ali haza hajjun, wannan yana da haji, iya haji akwai lada. Annabi ya ce na'am, walaki ajr. Eh, in yaron ya yi aikin haji akwai lada, amma ke uwarsa za a ba ladan. Kaga wani ya yi aiki, wata ta samu an ba ta ladan, ta amfana da aikin wani. Ya ce kuma farinsu da suke cewa Annabi ya ce iza mata ibn adam in qata anhu amalu illa min salasin, hujjarsu na hadisi kenan cewa ladan wani aiki bai kai zuwa ga mamaci. Annabi ya ce sadakatin jariya au ilmin yuntafau bi au waladin salihin yad'u lahu. Wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sadakatin jariya, in mutum ya mutu aikinsa ya yanke, sai dai daga wasu ababa uku zai rinka samun lada. Shi Annabi ya ce sadakatin jariya, sadaka wanda ladanta ke gudana. Maluma suka ce ka yi da tone rijiya ana shan ruwansa, ko ka littattafai ka ajiye ana karatu fi sabilillah, ko ka gina masallaci, ko ka yi kaza, ka yi kaza, kullum ana amfani da abin nan lada na kai gare ka. To suka ce wanga daga aikin mamacin ne. To mu je mu tambayi malumma, in wani kuma ya yi sadaka ladan ya kai ga mamaci? Ya kai. Wa'yan maluma suka ce ya kai, domin an samu ruwaya daga Hassan an Sa'ad bin Ubada anna ummuhu matat faqala ya Rasulallah inna ummi matat afa atasaddaqu anha. Sa'ad bin Ubada ya ce uwarsa ta rasu, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, uwata ta kashe babu, In na yi sadaka ladan ya kai gare ta? Me Annabi ya ce? Na'am, eh. Kultu, wai sai na ce, fa ayyu sadakati afdal? Ya manzon Allah, to wani sadaka ya fi lada? Kala, sai Annabi ya ce, sakyul ma'i, shayar da ruwa, ka shayar da ruwa. Ahmad ya rawaito da Nasa'i da waninsu. Ka duba cikin Fiqh Sunna, juz'i na farko, safa 417, page 417 cikin Fiqh Sunna, wanga hadisi na ciki. Wai da Annabi ya ce in yayi sadaka ladan ya kai ga umman shi, she ya ce annabi, wani sadaka ya fi? She Annabi ya ce ka shayar da ruwa. Abin tambaya a nan shine, ruwan da Annabi ya ce ya shayar da shi, wa za ba ruwan ya sha? Ruwan zai yi sadaka da nufin ladan ya kai zuwa ga umman shi, wa zai ba ruwan ladan ya sha? Wa zai ba ruwan ya sha? Ba mutane za su sha ruwan ba? To kai kuma ka ce gidan makoki in aka zo aka sha ruwa ko aka ci abinci an ci haramu.
Ina ka samu?
Ina ka samo wannan? Annabi ne wai iya sadaka ya kai, ya ce wani sadaka ya fi? Ya ce ya shayar da ruwa. To don me yasa ni ai mini rasuwa na sawo ruwa na bayar, na ce gashi ku sha, ladan ya kai zuwa ga mahaifina, kai ka ce wai bai kai? Na yi haka kuma na yi bida'a, wanda ya sha ruwan ma shi ma ya shiga wuta.
Iyo.
Don Allah, in dai ba siyasa mutum ke yi kake yi da karatunka ba, ina ka samo wanga dalili? She Ibn al-Qayyim ya ce, kila al-afdalu ma kana anfa'a fi nafsi, fal itqu anhu was sadaqa afdalu min as-siyami anhu. Ana cewa abin da ya fi shine abin da ya zamo ya yi ta'alluki da rayuka. Ya ce shi yasa akan haka in ka ‘yanta bawa ko kai sadaka ya fi kai azumi da nufin ladan ya kai zuwa ga mamaci. Ya ce wa afdalus sadakati ma sadafat hajatan min al-mutasaddaqi alayhi. Inji Ibn al-Qayyim yake sharhin wanga hadisi, ya ce sadakan da ya fi shine sadakan da ya dace da bukatan wanda za ka ba. Ka ba shi abin da ya fi so. Kaga hikiman da malumanmu suka samo fanu ko? In za a yi addu'a a ja so fanu a kawo. Zamanin da masa ake kawowa. Abu ne da zamanin da ana son shi ƙwarai da gaske. Yau zamanin mun ga duk kuɗin mutum, kai da shi kuna zaman arziki, kai tafiya ka zo, shi ya tambaye ka, ka kawo mini fanu. Kuma ko dumi arzikin shi, in ka so fanu ka kawo mishi, yana jin daɗi, ya marhaba da kai, ya yi murna. Shi aka ga ashe fanu abu ne da kowa ke so, shi a kawo, shi a ce gashi magabata, gashi nan malumma sadaka, ladan ya kai zuwa ga mamata. Kai kuma ka ce an ci, an ci haramun. Ina ka samo dalili? Ya ce wa kanat da'imatan mustamiratan, kuma sadakan ta kasance da'iman tana gudana, ba ta yankewa, bi ma'ana kullum mutum ya yi ta yi, kullum mutum ya yi ta yin sadakan. To she mutum bai iya yi kullum, she ya zabi kwana 3, 7, 40, shekara, she ya yi, me ya laifin shi? Bai, an ce kullum ya kamata ya yi, shi kuma bai yi kullum. She Ibn Qayyim ya ce fa qaulun nabi saqyul ma, faɗin Annabi da ya ce a shayar da ruwa, haza fi mawdi'in yakillu fihi al-ma'u wa yaksuru fihi al-atsh. Wannan inda ruwa ke da karanci ake kishi kenan, wurin shayar da ruwa ya fi. Wa illa fa saqyul ma'i ala al-anhari wal qana la yakunu afdala min it'ami at-ta'ami. Ya ce in ba haka ba, wuraren da ga koramu, ga famfu, ga ruwa ya bugu ko ina, ya ce to wurin ka ba da ruwa a sha da nufin ya kai ga mamacinka bai fi ka ciyar da abinci ba. Shi yasa in ai muku mutuwa, ku dafa shinkafa ku bayar da nufi sadaka a ci, ladan ya kai zuwa ga mamaci ya kai. Ka duba bayanin ga da ya yi, ka duba cikin Fiqh Sunna juz'i na 1 safa 418, kaga maganan ga da Ibn Qayyim ya yi. Akan haka kaga she daga wurin Larabawa shi aka samu wani abu suna ce masa asha'ul walidaini. Abinci ake zauna a dafa a yi, amma cikin hujjar da zan kawo ka fahimci me ake ce ma asha'ul walidaini.
Mu kuma a nan she muka ce masa sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40, sadakan shekara. To amma mamaki, she ka ga mutum yana cewa kai mu ba mu wani sadakan bakwai, ba mu wani 40, ba mu wani shekara. Amma mamaki, don Allah mana kaki bari a ta wasa da hankalinki, ko baki da ilimi, Allah ya baki hankali. Mutum ya zo ya ce a yi sadaka 40, 7, shekara, wannan aikin banza ne, wanda ya ma ya shiga wuta. She ya zo ya zauna gidan rediyo, she kina jin yana neman taimako, wata ta call, "Malam, ga kuɗi zan ba da 1 million, ladan ya kai zuwa ga babana, shekara kenan da babana ya rasu." Baki taba jin mai shin nan ya ce a'a, ku kai mai yati yati, su ne masu addu'an shekara? Baki taba ji ba. She mai shi ya karɓa.
Ya soke.
"Malam, ga kuɗi a yi wazi, babana ya mana ta samu kwana 40 kenan da rasuwa, ladan ya kai gare ta." She mai shi ya karɓi, yana gani ya soke, a nufin ladan ya kai. Bai taba cewa ku kai mai yati yati, su ne masu addu'an bakwai, sadakan bakwai da sauransu ba. She ya karɓa. To ma'ana zauna ki tunane, da wannan da wancan me ya raba su? Me ya raba dambe da fada?
Raba kokuwa ne.
To kaji, to shi yasa Allah ya baka hankali. A wurin Larabawa she suna ce masa asha'ul walidain. Ga lokaci kuma na kure mana.
Wata mata Umanta ta samu bakwai.
Ba damuwa. To kaji, wata kuma ta kira ummanta ta bakwai kenan da rasuwa, malam ya karɓi ya soke, kuma shi ya ce haramun ne.
Addu'an bakwai.
Addu'an bakwai da sauransu, amma ya karɓi kuma ya yi addu'an Allah ya ji kanta. To wannan da wancan fa me ya raba su? Asha'ul walidain, shi aka samu malumma wasu daga ciki, musamman kamar yadda na faɗi, malumma Ahlus Sunna wal Jama'a su nake kawo maganarsu. Malumman Saudiya, farko Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, da Sheikh Abdullahi bin Jabrin, da Sheikh Salihul Fauzan sun tabbatar asha'ul walidain yana da kyau. An tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz game da hukuncin asha'ul walidain. Mai tambaya she ya nuna abinci ne ake dafawa, mutum da nufin in baban shi ya samu kwana 7 guda ko wasu wata, wasu wata 2, su suna yin wata, suna yin 60, 30 da 60 Larubawa suke yi, ba 40 ba, 30 da 60 da bakwai. Kaga da aka mishi tambaya, she tambaya ya me ake nufi da shi, shi aka ce ga yanda ake yi, ga yanda ake yi. Ka ji ka adalci, she bai ce Annabi bai yi ba, she ce as-sadaqatu lil walidaini aw ghayrihima min al aqarib mashru'atun. Sadaka a yi shi zuwa ga iyaye ko wani, wannan abin abu ne da yake an shar'anta. Ya kawo hadisai, ya kawo hadisai, a ƙarshe she ce wali umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam inqata amaluhu. Yace faɗin Annabi idza mata ibnu adam inqata amaluhu shi ma hujja ne. She ya ce me wa hazihi sadaqatu, mu ji da kyau abin da Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya ce, kaga wanga sadakan la mushahata fi tasmiyatiha bi asha'il walidain aw sadaqatil walidain, babu cece kuce, babu wani gaddama cikin a sa mata suna asha'ul walidain ko a sa mata wani suna daban, tunda dai sadaka ake yi da nufi ya kai zuwa ga mamaci, sawa'un an ce asha'ul walidain ko an ce sadakan bakwai ko uku ko shekara, ya ce duka babu wani cece kuce, ba wani saɓani. Ya ce sawa'un kanat fi Ramadana au gairihi, sawa'un cikin Ramadana aka yi ko wani Ramadana, ya dace. Shi yasa yawancin Larabawa watan Ramadana shi suke mai da shi iftar, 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 ana zuwa ana ci. Asha'ul walidain, duk wanda ya yi karatu, almajiri inda yana bincike, to ya bincika menene asha'ul walidain wurin Larabawa. Ka duba Majmu'u Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, juz'i na 13, safa 253, maganar da Sheikh Abdullahi bin Baz ya faɗi, Abdulaziz bin Baz ya faɗi. Shi kuma Sheikh Abdullahi bin Jabrin hafizahullah Da aka yi masa tambaya an ihda'i sawabil it'ami lil mait, a yi kyautan ladan ciyarwa zuwa ga mamaci, aw ma yusamma asha'al walidain, ko abin da Larubawa ke ce ma asha'al walidain, mu nan muke ce mu sadaka 3 da 7 da 40. Me ya ce? Faqala as-sadaqatu bila shakkin an tasila ila al-mait. Sadaka dai ba tare da shakku ba an tabbatar tana saduwa zuwa ga mamaci. Iza tasaddaqta waj'alta ajraha li abawayka aw li amwatika fala basa bizalika. In kai sadaka ka ce ladan ya kai zuwa ga iyayenka ko mamatanka, babu laifi da haka. Sawa'un kana tilka sadaka malan, ya ce sawa'un sadakan nan kuɗi ne ka bayar, yani nukudan tadfa'uha lil fuqara allazina tahillu lahum sadaqa, ka ba talakawan da sadaka ta halatta gare su, aw ta'aman bi an tad'uhum ila ta'amin liya'kulu, ko kai tanadin abinci, inji Sheikh Abdullahi ibn Jibrin, ya ce kai tanadin abinci ka kira talakawa su zo su ci abincin da nufin ladan ya kai zuwa ga mamaci. Wata kulu, she ka ce Allahumma ij'al sawaba hadha at-ta'ami allazi tasaddaqtu bihi aw at'amtuhu ij'al sawabahu li abawayya aw li amwati aw nawi zalika. She ka ce Allah ka sanya ladan sadakan ga da na yi ko ciyarwan ga da na yi zuwa ga mamatana ko zuwa ga iyayena. Yace it'amul masakin la shakka anna fihi ajr, ka ciyar da talakawa babu shakka akwai lada. She ce amma ma yusamma bi asha'il walidain, kaga abin da ake ce ma asha'il walidain, fa haza fihi ajrun, wanga akwai lada ciki. Idza kana yut'amu man hum ahaqqu bil it'ami aw man hum mustahiqun, in ya kasance ana ciyar da wanda suka cancanci a ciyar da su. Ka ji magana mai tsada da yayi, ya ce wa kana haza ma'rufan fi hazihi biladi munzul kidam ila qurabati masalan 30 sana aw 20 sana. Malamin Saudiya fake maganan ga, kuma yana daga cikin manyan maluma masu fatawa a Saudiya, Ahlus sunna ne wal jama'a. She yana cewa wai wannan ashawul walidain da Larabawa ke yi, su dafa abinci, wasu ma suna yanka, a kira makwabta da talakawa a ce su ci, ladan ya kai zuwa ga iyaye. She ya ce wannan sananne ne cikin wayan ƙasashe, wayan garuruwanmu a ina karkarar Saudiya kenan. Ya ce wanga an san haka munzul kidam, tun da dadewa, ba yanzu aka fara ba. Ya ce ila kurabati masalan 30 sana, ya ce kai wurin shekaru 30 kenan, au 20 ko shekaru 20 kenan ana yi, in ji shi. Ya ce wahum yaf'aluna zalika kulla usbu'in. Kaji wai Larabawa suna yin haka a kasashensu kowane bakwai, suna zama a dafa abinci, a yi yanka, a ce a ci, ladan ya kai zuwa ga mamata kowane week, kowane sati, au kulla yaumi. Ya ce masu hali ma kowane rana suna yi. Ba'aduhum iza dakhala Ramadan fa kullu usbu'in masalan yajtami'una inda ahadihim, yajma'u aqaribahu wa yajma'u jiranahu wa yudifuhum wa yuqaddimu lahum lahaman shahiyan wa yaqulu hadha asha'ul walidain, yani ajruhu lil walidai. Yace shashin su in an shiga watan azumi, kowane sati, wani kowane rana, yana tattara jama'a da ainihin waɗanda suke makwabta duka, sai ya kira su ya ba su nama mai daɗi. In ji sha Abdullahi bin Jibrin, wai ya kawo nama mai daɗi ya bayar, sai ya ce haza, wannan asha'ul walidain, abinci kenan na iyaye. She yayi bayani wai yani yana nufi ladansa a ci ya kai zuwa ga iyayensa da suka rasu kowane Ramadana, kowane sati. She ya ce fa inna wa bi it'amihi aqaribahu wa jiranahu allazina hum muhtajuna waja'ala sawaba zalika liwalidayhi nafa'ahum zalika insha Allah. Ga lokaci ya lokaci kuma ya mana hali.
A ga Na doki bakwai na ba.
In ba haka ba da za mu kawo hujjoji wa'yan maluman da na yi maganar su cewa a zo gidan mamata, ai a shari'a ya ce in an yi mutuwa a kai musu abinci.
Shi ana kafa hujja da isna'u li ali Jafar ta'aman.
Na'am.
To gashi malumman sun ba malum ahli sunnan ga suka ba da fatawan da ke nuna ya halatta a zo gidan mamata a ci abincin, musamman wai in sun yi baki, bakin suka zo saboda makokin su kwana, ya ce labudda ku da aka yi muku makoki ku dafa abinci ku tarbi bakin. Sa'an nan in makwabta suka kawo muku abinci ya muku yawa, ba laifi ku je ku kira makwabtanku da talakawa su zo su taimake ku cin wannan abinci.
Ka
Wanga duka malumman ga duka hujjoji za mu yi magana a kai.
Insha Allah.
Amma to she abin tambaya, wannan kar ya zamo ban ba da littafin da za a je a ga maganar Sheikh Abdullahi bin Jibrin a ciki ba. Kaji dai ya ce kasashensu na Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa wuri shekara 30 ana yin asha'ul walidain. Dan uwa almajiri, bincika menene asha'ul walidain. Ka duba a cikin littafi mai suna al-ahkamu shar'iyya, fatawal ahkamu shar'iyya, kaga wanga zance. To kaga a nan su sun ce ma nasu asha'ul walidain, mu kuma mun ce sadakan bakwai, sadakan 40, sadakan shekara.
Na'am.
Menene bambanci? To shi yasa wannan shine kaɗan. Akwai maganan wanda ga dai lokaci ya kai na ajiye a nan.
Ka komo.
Na'am.
Da maganan ainihin Sheikh Abdulaziz Bin Baz zan kawo maganan da ya yi a cikin sharhinsa da ya yi. Wannan bayanin da na yi, na yi shi ne a ƙarƙashin sadakatin jariya.
Na'am.
Na yanzu zan magana a ƙarƙashin abin da maluma suka faɗi ƙarƙashin au waladin salihin ya lahu. Wurin za a samu in an canza suna an ce addu'an bakwai, addu'an kaza, shi kuma yaya yake?
Na'am.
Sun yi bayani ba ɗansa ba, kana iya ka tara jama'a a yi da nufin larin ya kai.
Na'am.
Na'am.
Addini hujja Alkur'ani da hadisi ake buƙata, ba wai annabi bai yi ba.
Mun hadu da kai na shi.
Na'am.
In kuma malum sun yi saɓani cikin abu, kai baka ga ya dace da kai ba, baka yi, sauwake ma kanka.
Na'am.
Wanda ke yi baka isa ka ce masa in yayi ya shiga wuta, ko kuma abin da yake yin nan jahilci ne, ba ya da kyau ba. Amma she kai ka fito da wani hanya daban. In an kira ka aka baka kuɗi, ka karɓi ka soke ka yi addu'an, amma ka ce wannan malumma ake kiransu gida su su yi, wannan haramun ne. Jama'a, malummanmu wallahi abin da suke suna yi ne ala basiratin.
Sira.
Mm.
Shi yasa mu dai dalilinmu Alkur'ani, hadisi, kuma malumman ga ba malumman Tijjaniya ba ne wa'anda na kawo maganar su gwargwado. To Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
An kara ma an kara ma bakwai biyu.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Malam
San da
Nawa na ci.
Idris.
Nawa
sauka, san da
Tun
na ciki.
sauka.
wancan sati da dama sun kira suka ce a gaishe ka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara haske da ilimi da lafiya da yawancin rai.
Amin, amin, amin.
Jama'a, abin da muke yi fa muna kan basira, maluman nan fa ba su bar mu sagaga haka ba. Nan muka duba zaman makoki a yi addu'a ma, Qur'ani na cewa Allahumma ghfir li hayyina waghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman.
Haka.
Jama'a ne fa sahabbai suka zauna suka yi makansu addu'a, sannan kuma suka yi ma yan uwayensu kuma da suka gabace su addu'a.
Mm.
Ashe wannan na tabbatarwa, kai ka duba tafsirai ka gani, wannan na tabbatarwa zama a yi yan waye addu'a. Za tafsirai kawo almajirai ma su iya su zauna su yi malamin su addu'a, har kuma yan waye su iya zauna su yi ma dan su da ya tafi addu'a.
Bakwai na doki na
Malam, ai karatu ne.
To ashe eh sannan batun abincin Saudiya wanda yake cikin su yake fawo ba su jada bai tarika bai komi, ya ce
Karatu rabi, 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 rabi. Eh.
Karatun nan.
haji fa suka ci.
Eh.
Aka mutuwa wani mazaunin wurin dan uwansu ya ja shi ya kai shi wurin.
Mm.
Ya ci abinci, ya ce kwana 3 suna zuwa suna cin abinci ne na makoki har su bari shi su tashi. Ya ce duka ya tafi kwana 3 ana zuwa ana ci abinci ana bare shi. So shi jama'a mu taima yan waye mutane adalci wurin ilimi, amma ga abu kana kallo sai ka ajiye saboda kai interest kanka, kai ka fito da wani abu daban wai ka ja mutane.
Mm. Siyasa ke.
Sa'annan kai kana rabewa kana garin ga mun ga wanda yake babban malami da ya mutu abinci sakwara Tuwon shinkafa, abinci daban-daban haka an ka yi.
An wuce fan.
Amma ana zaune kuma ana cewa mutane wai bai da kyau. Akwai wani kuma da ya mutu kuma an aje abincin ne cikin gida, sha zuwa kira kaman kuku, a shiga da ku cikin gida. Waje dai kuma ba wani abinci, amma ana shiga da mutane cikin gida suna cewa garin ganga ba wani gari ba. Saboda shi jama'a ku bar mu yi adalci cikin ilimin da muke nema.
Ji tsoron
Eh, a ji tsoron Allah. Eh, abin nan amana ne, har ka riga ka yi ilimi, ka samu kanka ka yi wa'azi, to abin ya zama amana gare ka. Ya kamata ka yi adalci, idilu huwa khairu taqwa. Saboda shi a jama'a za ku saboda shi Allah ya saka da alkhairi. Za mu ci gaba da wanda yake suna cewa, suna taimakawa.